Assalamu alaikum al'ummar ƙungiyar AES gaba ɗayan ku. Bayan ƙasar Mali da Burkina da Niger sun ce ba su amince da waɗannan sabbin kuɗaɗen da ƙungiyar CEDEAO take so ta fito da su, wato ECO kenan. Yau kuma mun ka wayi gari ƙasar Guinea Conakry ita ma ta ce ba ta yarda da waɗannan kuɗaɗen ba. Ku saurara ku ji.
Et puis la Guinée entend consolider son indépendance sur le terrain économique et monétaire après l'indépendance politique, pendant que les débats autour de la future monnaie unique de la CEDEAO, l'ECO, suscitent de nombreuses interrogations. Le pays réaffirme son choix de préserver le franc guinéen tout en poursuivant ses réformes économiques.
Des interrogations ont émergé, laissant parfois croire à une disparition prochaine.
Kun da yi da kunnuwanku ko? Kun da yi da kunnuwanku. Kun san cewa shekaran jiya shugaban ƙasar Senegal Diomaye Faye ya je ziyara a cikin ƙasar Mali, inda ya nema ga shugabannin ƙasashen mu cewa su amince a shigo cikin wannan ECO ko da suna cikin ƙungiyar su ta AES. Saboda Turawa sun gaya musu cewa idan har babu waɗannan ƙasashen uku, to wannan ECO ba za ta yi ƙarfi ba, sannan kuma babu inda za ta. Sai kuma gashi yau muka wayi gari ƙasar Guinea Conakry ita ma ta ce ba ta cikin wannan ECO ɗin. Jama'a, abin da nake so ku gane cewa shine tun can baya shugabanninmu na ƙungiyar AES suka ce idan har wannan ECO a cikin ƙasar Afirka ne za a buga shi, sannan kuma shugabanninmu na ƙasashen Afirka su ne suke da hannu a kan shi, to babu damuwa, suna ciki. Amma in dai zai zamanto ƙasashen Turawa ne za su dinga bugan ECO suna kawo mana shi, to ƙasashen mu na ƙungiya suka ce su ba sa cikin wannan sabgar, saboda kamar CFA ce, yadda Faransa ce take buga ta ta kawo mana ita, abinda take so shi za ta bamu kenan. Shi yasa ƙasashen mu na ƙungiyar AES suka ce ba su amince ba. Mu dai fatan mu shine ƙasashen mu na ƙungiyar AES su yi ƙoƙari su fito muna da kuɗaɗen mu na ƙungiyar AES, shine kawai nasara a gare mu. Allah ya samu.
Amin. Partager la vidéo au maximum. Game da taro wanda aka yi a Niger na Horam. Mun gani da aka gayyaci diaspora kala-kala, shugabannin diaspora na ko'ina da ko'ina sun je. Amma babban abin da muka yi farin ciki game da maganar refondation da aka yi wajen taimako na ceton gidauniya ta ƙasa. Mun ga inda aka ce sarkin matasan Arewa, kun sani dai wanda ake kira da Alhaji Wahid Dan Bagai, ya ba da 10 miliyan sefa. 10 miliyan sefa nawa kenan? Miliyan 10. Sannan kuma mun ci karo da wata bidiyo wadda ake cewa Alhaji Mika Goje, president na Haut Conseil da ke Cote d'Ivoire, shi ma ya ba da miliyan 5. Wanga mun gane su kuma mun ji an faɗa. To, Allah saka musu da alkhairi. Amma muna so mutane su san wani abu. Kamar mu ba mu da kamar wani wai wanda zai zo ya ce shi mai gidanmu ne ko kuma mu yaran shi ne. Amma muna da wata ka'ida guda ɗaya: a duk lokacin da ka taimaka ma ƙasa, muna iya hitowa mu faɗi ka taimaka ma ƙasa. Sannan kuma in ka yi ma ƙasa wani kuskure, bai iya hana mu hito mu ce ka ma ƙasa kuskure, c'est tout. Ko kuma wanga abu da kai baka gyara ma 'yan ƙasa ba. Wannan da suka yi wanga alkhairi, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan mu muna da niyyar magana, kuma bidiyon suna nan duka mun sassauke su mun aje. Za mu magana akan me? Akan mu Haut Conseil ma ne muke da magana kuwa, saboda mu tantance shin su wane ne ke zamne, saboda talakawan da suke zamne a ƙarƙashin su a kuma pays étranger da suke. Amma kamar rashin uzurin wasu mutane kuma ya sa sun hito suna ta ɗumumuwa, suna suka, da yake tashin hankali da ma gaban su ko wani abu. Za mu zo yan na yan kuma za mu yi magana, za mu yi washin baki akan komai. Duk wanda ya alkhairi, za mu ciya ma ƙasa alkhairi. Mu da ma abin da muke so mu ga kana taimaka ma ƙasa ko kuma yan ƙasar gaba ɗaya. Kuma taimako shi babu dole cikin taimako. Arziki naka ne Allah ya maka, dukiya taka ce Allah ya maka. In ka ga dama ne ka cire ka taimaka ma ƙasa ko kuma 'yan ƙasa ko wasu talakawa ko wani abu, wannan yana ɗaya daga cikin ihsani na taimaka ma ɗan uwanka. Wannan in ka taimako kuwa, Allah ya saka maka da alkhairi, muna ma fatan alkhairi. Amma kuma hakan bai nufin cewa a samu mutum da wani kuskure kuma ba za mu iya magana akan shi ko kuma tare da wani laifi. Mu akan yanzu ma sai mun dawo daga baya, mun zo mun sa duka duk wasu wanda suka sani hukun sanyi ne na wata diaspora sun yi magana. Za mu zo mu sa magana su yan na yan al'umma saurara su jiya su wane ne ke zamana dan yan kasuwa, su wane ne ke zamana inda suke dan talakawa, su wane ne ke zamane dan yan tiran su kuwa. Allah ya samu dace, sai kun ji mu karo na gaba insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake kaina. To Allah, in ka ga bidiyon nan kai share in shi, sako ne muke son mu tura na duka ya zamanto Wato shi mu ce ambassadeur da Haut Conseil na Nigeria na ƙasashe daban-daban, wato wayanda ke cikin Afirka. To wannan message ne zamanto ku ne dai zamanto da cewa gatan al'umma kowace ƙasa aka wakilta ku kan jagorancin ya zamanto al'ummar da ke ƙasashen waje. Wannan saƙo na al'ummar Nijar ne da talaka baki ɗaya da ke biɗa ƙasashen waje. Magana zamanto ta harkar 'yan bara. To gaskiya 'yan Nijar, mutuncin 'yan Nijar yana zubewa ba ta komi ba ta hanyar waɗannan 'yan bara. A taƙaice in muka yi magana, in muka diba zamanto da cewa 'yan bara duk inda suke da sunan Nijar suke yawo. 'Yan Nijar mazauna ƙasashen waje suna kira ga hukumominsu masu albarka da cewa da Allah su dibi mai zai nan na 'yan bara. Duk wanda ɗan Nijar ya zamanto yake da mutunci, to gaskiya idan ka dibi ɗan bara, wallahi za ga mutuncin 'yan ya zube. Saboda ko ba komi za su ce uwayenmu ne da matanmu da ƙannenmu, ai ga su nan inda muna da kishi ko ko inda ƙasanmu wata ce da sun bar bara. Wannan baran da 'yan zamanto 'yan Nijar da ke yi ƙasashen daban-daban ba yanzu ba aka fara, shekara da shekaru ba mu sani ba, wasu 'yan Nijar ne, wasu 'yan Najeriya ne. To amma duk inda ake bara da sunan Nijar ake bara. Menene zamanto ce ya kamata a ɗauka kan wannan abu? To gaskiya wannan 'yan Nijar mazauna ƙasashen suna kuka sosai da wannan abu. Wallahi idan mutum ya zamanto ka tai Cote d'Ivoire, ka tai Senegal, ka tai Benin, ka tai Burkina ma da sauran ƙasashe na kusa, babu inda ba za ka tarar da zamanto mutane suna bara ba. Kuma masu tafiya da 'yan Nijar ne wasu, kuma wasu 'yan Najeriya ne, amma duka da suna wannan na 'yan Nijar suke yawo. To gaskiya muna kira ga hukumomi masu albarka. Wannan matsala ce zamanto da muke ganin cewa an yi kira sosai kan wannan bara, amma mun ga wannan an ɗauke ta à la légère. To matsala ce wadda ya zamanto sosai mai ci ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya. Ɗan Nijar ba za ka taɓa ganin ɗan Nijar da sata ba, ko da wani braquage ne, ko da wani ya zamanto babban laifi. Amma ɗan Nijar baya da daraja a ƙasashen waje. Baya tashin hankali, baya fitina cikin ƙasar da ba tashi ba, yana bin doka daga cikinmu. To ya zamanto ɗan Nijar, amma an shashantar da wayon shi ba tare da komi ba, saboda an san da cewa dibin makaskanci ake mishi tun da an ga 'yan uwanshi suna abin da fi komai kaskanci a duniya shine bara. A addinance muke kiran kanmu da cewa mu Nijar an san mu ƙasashe cikin 89 Nijar a Afirka ba a gwada mana musulunci. In an samu a samu ɗigo ɗigo ɗaya wanda ba ya zamanto musulmi ba. To a addinance bara haramu ne. Idan ya zamanto kana da gatarin da za ka yi ta ka ɗauko kara abin ka tai ka itace, bara bai halitta ba. Mun ga zamanto da cewa 'yan baran nan ya kamata gaskiya a duba. Saboda an yi ɗaukan mataki, ƙasashen waje sun yi ɗaukan mataki a kai, abin ya ƙi cin. To gaskiya ya kamata da cewa duk in ba ya zamanto hukumomin suka sa hannu akan wannan abun ga wannan abun ba zai ƙare ba. Yau ka shiga cikin garuruwa ga zamanto gane su bisa titta yara ƙanana da sauransu, ko gawar suka riƙe hannun mayya, suke riƙe hannun ya zamanto nasu da waɗanda ba nasu ba. Inda aka yi musu magana ƙwarai, inda aka yi musu magana mai ciwo, ko inda ya zamanto aka yi magana mai ciwo akan ƙasarsu kuma akan shugabanninsu. Wallahi idan kana kishin ƙasarka ba za ka so ka ji abin da ake faɗi akan 'yan baran ba. Kuma sun cancanci a faɗa musu. Sabida me? Ba sa da kaidi, ba sa da tsafta. Inda ya zamanto da cewa ƙasashe daban-daban suna gyaran ƙasashensu, inda ya zamanto bai dace su yi zamanto abin da ya zamanto bai daidai ba, wanda ya zamanto ko a Nijar suka yi wannan abu, gwamnati za ta ɗauki mataki a kansu. To za ku ga zamanto wurin da zamanto na mutane sun tsaftace abinsu, za ku ga zamanto suna nan suna wanke-wankensu da sauransu, abin da ba kyan gani. Mu dai kiran mu zuwa da hukuma shine wannan bara gaskiya na ƙasashen waje, a aza kwamiti, kwamiti, kwamiti na zamanto wajen hukumar sai da wajen ambassador. Da Allah ɗauka ma wannan zamanto 'yan bara da zamanto mataki. Allah ya sa mu dace.